Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel a wata ziyara da ta kawo ƙasar nan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da shugabar gwamnatin ta Jamus a babban birnin tarayya Abuja. Angela Merkel ta kawo wannan ziyara ne bayan zuwan shugaban Faransa Emmanuel Macron a watan Yuli, sai kuma Prime Minister Birtaniya wadda ta kammala ziyararta ranar Larabar da ta gabata. Angela Merkel ita ce shugaba ta biyu a nahiyar Turai da ta kawo ziyara ƙasar nan domin ƙarfafa hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Angela Merkel ta zo da tawagar 'yan kasuwar Jamus zuwa ƙasar nan. Shugabar gwamnatin ta Jamus ta ce ƙasarta a shirye take da ta samarwa 'yanci ranin ƙasar nan halattacciyar hanya ta shiga ƙasarta. Najeriya dai ita ce ƙasa ta ƙarshe da Angela Merkel ta ziyarta a yankin Afirka ta Yamma. Angela Merkel ta ce tana so ta ƙara yawan 'yan Najeriya da ke karatu a ƙasar Jamus da a yanzu adadinsu ya kai 200,000. Haka zalika ta ƙara da cewa Jamus za ta ƙara yawan ƙwararru da ke bayar da horo tsakaninta da ƙasar nan. Mrs. Merkel da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sun kuma amince akan magance tafiya cirani ta haramtacciyar hanya ta hanyar samar da ƙarin ayyukan yi ga matasa. Haka kuma Mrs. Merkel ta ce za ta ƙarfafa hulɗa ta tattalin arziki da ƙasar nan bayan ɓangaren masana'antu. Shugabannin biyu sun sanya hannu akan aikin noma da ƙera motoci da samarwa manoma rance.